A'uzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Duk wanda yake sha'awan ya san magunguna na gargajiya, ya san alamomin cututtuka da hanyoyi da ake kamuwa da su da kuma maganinsu a magungunanmu na gargajiya da kuma magungunanmu na musulunci. To ga dama ta samu wanda insha Allahu idan ka mallaki wannan manhaja da za mu yi bayani, to za ka samu wannan ilimi, kuma kowace cuta za ka iya sanin alamanta, ka san maganinta. Da farko dai in kana son ka mallaki wannan manhajan da za ka samu wa'innan ilimummuka ɗin, to za ka shiga Play Store, wato Play Store wannan kenan, shi ake kira Play Store, to shi za ka shiga. Idan ka shiga daga nan sama akwai inda ake searching, wato nan kenan inda muka nuna da arrow ɗin nan. To a nan za ka yi searching wannan manhaja mai suna Kowace Cuta da Maganinta, Kowace Cuta da Maganinta, ga ta nan. Da ka danna ga shi, da ka rubuta Kowace Cuta da Maganinta, in ka duba daga nan ga wato icon na ita wannan manhaja ɗin, ga shi kuma nan an rubuta Kowace Cuta da Maganinta. To sai ka shiga, in ka shiga ga yadda za ta bayyana, kuma ga icon ɗin, yawwa ga shi nan, ga kuma yadda aka rubuta Kowace Cuta da Maganinta. To sai ka duba daga nan za ka ga inda aka rubuta install, sai ka yi installing ɗin wato wannan manhaja ɗin wanda za ka samu bayanai. Da ka danna zai fara jujjuyawa yana nuna zai yi installing kenan. Ga shi kwata-kwata bai wuce MB 5 ba, bai da nauyi wannan manhaja ɗin. To idan ya gama installing sai ka wato shiga ciki. Kamar yadda muke gani ga shi ya gama, yanzu in ka shiga nan open zai kawo ka ainihin cikin manhaja ɗin kai tsaye. To ga yadda farkon manhajan yake, bayan wani lokaci wannan hoton zai ɗauke. To kuma ga shi, ga gabatarwa, muhimmancin magani a musulunci, matsalolin ciwon kai da yadda za a magance su, nau'ukan ciwon kai, tsutsan ciki tare da bayanin alamomin tsutsan ciki ɗin, ciwon haƙori, amfanin jima'i, matsalolin da ake samu wurin jima'i da yadda za a magance wa'innan matsaloli ɗin, sihiri da alamomin sihiri. Duk wanda ka shiga daga cikin wa'innan, kamar misali sihirin hana mace aure, kun ga ga bayani, ga alamomin sihirin hana mace aure, ga shi nan an faɗi alamomin: tsoro mai tsanani, fushi mai tsanani, yawan mantuwa, rashin sha'awa ɗa namiji, duk dai ga su nan alaman sihiri kenan mai abun nan. Duk wanda kake so ka shiga. Ga kuma matsalolin aljani, alamomin gane aljani na jikin ɗan adam. Misali in ka shiga wannan ga su nan, ga alamomin nan: daɗewa kafin barci ya ɗauki mutum, yawan farkawa daga bacci, ga shi nan dai. Wato manhaja ce da za ka ji kuma daga ƙarshe za a faɗi maganin shi wannan lalura bayan an ma bayanin alamomin wannan lalura ɗin. So manhajan tana da matuƙan amfani wanda muna ganin cewa ya kamata a ce kowa ya mallaki wannan manhaja ɗin. Ga yadda za ka kariya daga shigan aljani, in ma kana son ka kare kanka ne, kun ga gashi nan. So wannan dai shine taƙaitacce. So muna ba ku shawara, muna ba jama'a shawara, duk wanda yake buƙatan wato ya san magunguna na musulunci, to ya yi ƙoƙari ya mallaki wannan manhaja ɗin.